Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, ga kuma labaran. Tare da ni Abubakar Abdulkadir Ɗan Gambo daga nan tashar DTV Hausa. Gwamnatin Tarayyar Najeriya na ƙara fito da manyan dalilai da ya kamata a lura da su domin amince mata zama mambar dindindin a Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya. Najeriya dai na ci gaba da matsa ƙaimi wajen ganin an amince mata ta zama mambar dindindin a Kwamitin Tsaron da ake son yi wa garan bawul nan gaba. Wannan yunkuri dai yana zuwa ne lokacin da ake tsaka da taron majalisar karo na 79 a birnin New York na Amurka. A tattaunawarsa da sashen Hausa na Rediyo Faransa a gefen taron Majalisar ta Ɗinkin Duniya da ke gudana, ministan harkokin wajen Najeriya, Ambasada Yusuf Maitama Tuggar, ya ce Najeriya ta fi kowace ƙarfin tattalin arziki a Afirka, don haka ta cancanci zama mambar dindindin a Kwamitin Tsaro na majalisar. Ambasada Tuggar ya ce in dai dimokuraɗiyya ake kuma wannan majalisa na wakiltar al'umma da suke duniya ne, to tabbas ya kamata Najeriya ta riƙe wannan kujera, saboda ita ce ta ɗaya a yawan al'umma a Afirka da mutane kimanin miliyan 220. Ya ce ana kuma ƙiyasta cewa zuwa shekara ta 2050 Najeriya za ta zama ƙasa ta uku mafi yawan al'umma a duniya. To a nan kuma, ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka, ECOWAS, ta sanar da shirinta na zuba jarin dala miliyan 380 domin samar da wutar lantarki a makarantun gwamnati da cibiyoyin kiwon lafiya a Najeriya da Benin da Chadi da sauran ƙasashe 16. Ƙungiyar ta ECOWAS ta lura cewa daga cikin mutane miliyan 406 da ke rayuwa a yankin Afirka ta Yamma, miliyan 208 ba sa samun wutar lantarki. Sannan kusan kashi 70 na waɗanda ba su da lantarkin mazauna karkara ne. Yanzu haka hukumar ta ce za ta magance wannan matsalar ta rashin lantarki a ƙasashen a wani shirinta da ake kira ROGEV, wanda aka ƙirƙira musamman don wadatar da ƙasashen yammacin Afirka 15 da wutar lantarki. Bankin Duniya da Asusun Bunƙasa Tsaftatacciyar Fasaha na CTF da Ofishin Hulɗa da Ƙasa da Ƙasa na gwamnatin Netherlands su ne ke ɗaukar nauyin wannan shiri na samar da lantarki a yammacin Afirka. A yayin da yake magana a taron masu ruwa da tsaki a Abuja, babban mashawarci a hukumar ECOWAS kan shirin na ROGEV, El Hajj Siliya, ya ce shirin na samar da lantarkin zai laƙume kuɗi dala miliyan 380. To nan kuma, tsohon shugaban Najeriya Goodluck Ebele Jonathan ya musanta ikirarin tsohon gwamnan babban bankin ƙasar CBN Sunusi Lamido Sunusi na ɓacewar dala biliyan 49 da miliyan 800 a gwamnatinsa. Rahotanni sun ce a shekara ta 2014 ne Sunusi Lamido Sunusi, wanda yake sarkin Kano a yanzu, ya furta hakan. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa Jonathan ya musanta hakan ne a ranar Alhamis a Abuja a wajen ƙaddamar da wani littafi. Tsohon shugaban ƙasar ya ce ba zai yiwu maƙudan kuɗaɗe irin wannan su ɓace a wata ƙasa ba amma kuma ƙasar ta iya ci gaba da biyan albashi. Jonathan ya ce saɓanin yadda tsohon gwamnan na CBN ya faɗa cewar an cire shi ne saboda fitar da wannan magana kan ɓacewar kuɗin dala biliyan 49 da miliyan 800 daga lalitar gwamnati, inda Jonathan ya ce dakatarwa ce kawai a kai masa. Daga ƙetare, fadar shugaban ƙasar Gini ta musanta cewa an yi harbe-harbe a harabar fadar gwamnati da ke Conakry, babban birnin ƙasar, a jiya Alhamis, inda aka girke dakaru na musamman, kamar yadda kafafen yada labaran ƙasar suka rawaito. Tsoro da fargaba sun mamaye yankin Kaloum, wanda ya sa ma'aikatu, bankuna, tashar jiragen ruwa masu cin gashin kansu da kasuwanni sun kasance babu kowa a cikin 'yan mintuna. An rufe dukkan tituna da ke zuwa wannan wuri ga masu zirga-zirgar ababen hawa da masu tafiya a kafa, abin da ya haddasa mummunan cunkoson ababen hawa. A shekarar 2021 an yi ta harbe-harbe a unguwar da ke fadar shugaban ƙasar da ke Kaloum gabanin juyin mulkin da ya hambarar da tsohon shugaban ƙasar Alpha Conde tare da ɗora gwamnatin mulkin soji ƙarƙashin jagorancin Janar Mamadi Doumbouya.
To nan kuma tarin jami'an diflomasiyya da wakilan gwamnatocin ƙasashen duniya sun fice daga zauren taron Majalisar Ɗinkin Duniya da ke gudana a birnin New York na Amurka a daidai lokacin da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ɗare mambarin gabatar da jawabi domin yin bayanansa a yau Juma'a. A karon farko kenan aka samu adadi mai yawa na wakilan ƙasashen duniya da suka fice daga zauren taron domin ƙauracewa jin jawabin Netanyahu. Ƙasashen na duniya sun ɗauki matakin ficewar ne domin nuna adawarsu ga Isra'ila kan abin da ƙasar ke yi a Gaza da kuma Lebanon. Netanyahu dai ya ce zai ci gaba da ragargazar Lebanon da Gaza har sai sun cimma burinsu. Ya kuma ce sai sun ga bayan ƙungiyar Hamas, domin muddin ta ci gaba da riƙe madafun iko za ta sake farfadowa a yankin tare da sake kitsa mata har-hari irin na baya. Tabin da ya sawaka kenan a labarin na wannan lokaci, a madadin kowa da kowa, Abubakar Bilkado ɗan Gambo ke cewa mu huta lafiya daga nan tashar DTV Hausa.